Assalamu alaikum masoya na gaskiya. Ku saurari labarin da ya faru da ni. Labarin soyayya mai cike da farin ciki, wacce daga ƙarshe ta koma yaudara da kuka. Na daina son wata da zuciya naya. Na bata amana da dukkan raina. Ban san cewa murmushinta yaudara ne ba, har sai da lokaci ya bayyana gaskiya. Amshi so da yaudara sun bar ni cikin kuka. Na ba da zuciyata kamar da ciwo. So da yaudara sun karya min zuciya. Na yi soyayya ta gaskiya, aka saka ni cikin baƙin ciki. Baiti na 1. Na haɗu da ke wata rana cikin banaka. Tun daga lokacin na rasa nutsuwata. Murmushinki ya ɗauke min hankali. Kalamanki suka shiga cikin raina. Kullum idan na ganki farin ciki nake. Kullum idan kin tafi kewarki nake. Na fara mafarkin da rayuwa tare da ke. Na fara ganin ki a matsayin matata. Mutane suna cewa na yi hankali, amma soyayya ta rufe min idanu. Na kasa ganin abin da suke gani, domin zuciyata ta ce ki kika bari amshi. Baiti na 2. Na fara baki lokacina da kulawata. Na fara sadaukar da komai saboda ke. Ko da ina cikin wahala zan gami farin cikinki. Ko da ina cikin damuwa zan nemo murmushinki. Idan kina cikin matsala ni nake tsaya. Idan kina kuka ni nake lallashinki. Na ɗauke ki fiye da yadda nake son kaina. Na ɗauke ki a matsayin rabin raina. Kin ce ni ne sarkin zuciyarki. Kin ce babu wanda ya kai ni a gare ki. Kin ce ko duniya za ta taru gabana, ba za ki iya rabuwa da ni ba. Amshi baiti na 3. Kwanaki suka zama watanni cikin farin ciki. Ina tunanin na sami masoyiya ta gaskiya. Ina gina mafarkai a cikin zuciyata. Ina jiran ranar da za mu zama ɗaya. Na kai ki wajen abokaina da iyalina. Na ce ga macen da nake so. Kowa ya yi farin ciki saboda mu. Kowa ya yi mana fatan alkhairi. Amma ban san abin da ke faruwa ba. Ban san cewa zuciyarki tana wani wuri ba. Ban san cewa ni na soyayya ne ni kaɗai ba.
Kina kallon wata kiya amshi. Baiti na fari. Sai wata rana abubuwa suka canza. Na fara ganin wani sabon hali. Wayarki ta fara zama a rufe. Sa'anoninki suka fara rawa. Idan na kira ki ba kya ɗagawa. Idan na tambaye ki sai ki fushi. Na fara shiga cikin tunani mai yawa. Ina neman sanin abin da ke faruwa. Kin ce min komai lafiya yake. Kin ce min ina yawan zato. Amma zuciyata ta ci gaba da gargaɗi cewa akwai wani abu da ake rufe. Amshi. Baiti na fassara. Ranar da na gano gaskiya ba zan manta ba. Ranar da zuciyata ta yi rauni. Na ga kina tare da wani mutum, kina masa murmushin da kika saba yi min. Na tsaya ina kallon abin da yi da wani zamani. Na kasa yarda da abin da ke faruwa. Wannan ce wadda na ba zuciyata. Wannan ce wadda ta yi min alkawari. Duniya ta yi min duhu a wannan lokaci. Kalamanki suka dawo cikin raina. Na jaddada alkawarin da kika yi. Amshi la iska ce kawai take tafiyarwa. Amshi. Baitina.
So da yaudara, wutar soyayya ma ta yi min tigas. Gabatarwa, assalamu alaikum masoya na gaskiya. Ku saurari labarin da ya faru da ni. Labarin soyayya mai cike da farin ciki, wacce daga ƙarshe ta koma yaudara da kuka. Na jiri son wata da zuciya yaya. Na ba ta amana da dukkan raina. Ban san cewa murmushinta yaudara ne ba, har sai da lokaci ya bayyana gaskiya amshi. So da yaudara sun bar ni cikin kuka. Na bar zuciyata aka mayar min da ciwo. So da yaudara sun karya min zuciya. Na yi soyayya ta gaskiya, aka saka ni cikin baƙin ciki. Na haɗu da ke wata rana cikin bazata. Tun daga lokacin na rasa nutsuwata. Murmushinki ya ake waje min hankali. Kalamanki suka shiga cikin raina. Kullum idan na ganki farin ciki nake yi. Kullum idan kin tafi kewarki nake yi. Na fara mafarkin rayuwa tare da ke. Na fara ganin ki a matsayin
Matata. Mutane suna cewa na yi hankali, amma soyayya ta rufe min idanu. Na kasa ganin abin da suke da ni, domin zuciya ta taka miki kadari amshi. Baiti na biyu, na fara baki lokaci na da kulawata. Na fara sadaukar da komai saboda ke. Ko da ina cikin wahala, zan nemi farin cikinki. Ko da ina cikin damuwa, zan nemo murmushinki. Idan kina cikin matsala, ni nake tsayawa. Idan kina kuka, ni nake lallashinki. Na ɗauke ki fiye da yadda nake son kaina. Na naɗe ki a matsayin rabin raina. Kin ce ni ne sarkin zuciyarki. Kin ce babu wanda ya kai ni a gare ki. Kin ce ko duniya za ta taru gaba ɗaya, ba za ki ga ki rabuwa da ni ba amshi. Baiti na biyu, kwanaki suka zama watanni cikin farin ciki. Ina tunanin na sami masoyiya ta gaskiya. Ina gina mafarkai a cikin zuciyata. Ina jiran ranar da za mu zama ɗaya. Na kai ki wajen abokaina da iyalina. Na ce ga macen da nake so. Kowa ya yi farin ciki saboda mu. Kowa ya yi mana fatan alheri. Amma ban san abin da ke da ciye ba. Ban san cewa zuciyarki tana wani wuri ba. Ban san cewa ni ina soyayya ne ni kaɗai ba. Ke kuma kina kallon wata hanya amshi. Baiti na fa, sai wata rana abubuwa suka canza. Na fara ganin wani sabon hali. Wayarki ta fara zama a rufe. Saƙonninki suka fara raguwa. Idan na kira ki ba kya amsawa. Idan na tambaye ki sai ki yi fushi. Na fara shiga cikin tunani mai yawa. Ina neman sanin abin da ke faruwa. Kin ce min komai lafiya yake. Kin ce min ina yawan zato. Amma zuciyata ta ci gaba da gargaɗi cewa akwai wani abu da nake kici amshi. Baiti na fara da na gano gaskiya ba zan manta ba. Ranar da zuciyata ta yi rauni, na ga kina tare da wani mutum. Kina masa murmushin da kika saba yi min. Na tsaya ina kallon abin da idona ya gani. Na kasa gani na ta gan da ke faruwa. Wannan ce wadda na ba zuciyata. Wannan ce wadda ta yi min alkawari. Duniya ta yi min duhu a wannan lokaci. Kalamanki suka dawo cikin raina. Na tuna duk alkawuran da kika yi.
Ashe iska ce kawai take kaɗawa amshi. Na ce da ke, na tambaye ki dalilin da ya sa kika yi haka. Sai kika ce rayuwa tana buƙatar haƙuri. Sai kika ce soyayya kawai ba ta isa ba. Sai kika ce kin